Yajin aiki kan wa'adin aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ya shiga rana ta 11, inda tattauna tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da shugabannin ƙananan hukumomi a Abuja ta tsaya cak. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi a babban Abuja, Abdullahi Kabir, ya bayyana cewa shugabannin yankin sun bayar da shawarar sanya ranar aiwatar da mafi ƙarancin albashi a watan Janairun 2025, wanda ƙungiyoyin suka yi watsi da hakan, inda suka buƙaci fara sabon albashin a watan Disamba na 2024. Kabir, wanda ya bayyana cewa jinkirin aiwatarwa zuwa watan Janairu zai ƙara basussukan watan, ya kuma bayyana rashin samun alawus ga ma'aikatan ƙananan hukumomi inda aka kwatanta da ma'aikatan Abuja, da rashin biyan albashi da kuma jinkirin aiwatar da kaso 25 na albashin ma'aikata a matsayin korafe-korafen su. Ya kuma dage cewa za a ci gaba da yajin aikin har sai NLC ta bayar da wani mataki na gaba.
To har yanzu a cikin labaran, amma idan muka sake komawa Kano, rundunar 'yan sanda a Kano ta yi nasarar kama waɗansu mutane uku da ake zargi da mallakar kuɗaɗen jabu da suka haɗar da dala Amurka da saifa da naira, waɗanda suka haura naira biliyan 129. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kano da SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a cikin lokacin da yake zantawa da manema labarai a jiya Talata. Kiyawa ya ba da rahoton kuɗaɗen jabin sun haɗar da dala biliyan 3 da miliyan 666, sai kuma saifa miliyan 51 da 970 kenan, da kuma naira biliyan 1 da miliyan 443. Ya ƙara da cewa an kama mutane guda biyu da kuɗin da kuma dukkanin waɗansu mutane da ake zargi wanda aka sato kuɗin a wurinsa, kuma suna hannun 'yan sanda yanzu haka, inda suke taimakawa wajen gudanar da bincike akan ainihin waɗanda suka buga jabin kuɗin.
A nan kuma Abdulwahab Muhammad, lauyan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, na yunƙurin shigar da sabuwar buƙatar beli akan gwamnan, wanda zai hana shi bikin sabuwar shekara a gidan yarin Kuje. Idan za a yi tunawa, a ranar Talata mai shari'a Mary Ann Amini ta babbar kotun birnin tarayya ta tura Yahaya Bello gidan yari bayan da take amincewa da buƙatar belinsa, wanda ta bayyana a matsayin wanda ba a yi akan tsari ba. Mai shari'ar ta ce yayin da aka gurfanar da Bello a ranar 27 ga watan Nuwamba bisa zargin almundanar naira biliyan 110.4, ya gabatar da buƙatar neman beli tun ranar 22 ga watan Nuwamba. To sai dai alƙaliyar ta dage ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 29 da kuma 30 ga watan Janairu. Da aka tambaye shi a ranar Talata lokacin da Yahaya Bello zai shigar da sabuwar buƙatar beli, wani mamba na tawagar lauyoyinsa Muhammad San ya ce suna fatan yin hakan a yau Laraba idan Allah ya yarda.
Shi kuwa gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya ce wasu jihohi da dama ba su da ƙarfin kuɗi da za su iya rayuwa idan har aka amince da ƙudurorin nan na sake fasalin haraji da ke gaban majalisar dokokin ƙasar nan tare da samun sanya hannu daga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamna Dauda Lawal ya bayyana hakan ne a gidan talabijin a daren jiya yayin da yake mai da martani akan batutuwan da suka dabaibaye ƙudurorin da ke ci gaba da haifar da cece kuce. Ya bayyana cewa wani abu ne da ya kamata a ce an yi nazari sosai kuma a hankali domin kada a cutar da wasu bangarori a nan gaba kaɗan. A cewar dai batun haraji yana da abubuwa da yawa, akwai ɓangare mai kyau kuma akwai waɗansu bangarori marasa kyau, inda ya ƙara da cewar suna nazari akan al'amarin domin tabbatar da ganin an samu shawara da ƙarin wayar da kan jama'a akan hanyar da za a zaɓa. Ya kuma ƙara da cewar aikin yana ci gaba da gudana kuma za su ci gaba da aiwatarwa domin ƙarin shawarwari.
A nan kuma hukumar da ke tarawa da kasafta arzikin ƙasa ta musamman ta musanta yin adawa da kudirin gyaran haraji guda huɗu waɗanda ke gaban majalisar dokokin ƙasar nan a halin yanzu. Shugaban hukumar Muhammad Bello Shehu shine ya bayyana hakan a Abuja a wani taron manema labarai, inda ya ƙara da cewa wani ɓangare na kafafen yada labarai sun yi gurguwar fahimta ga takardar matsayar hukumar akan kudirin gyara da aka aikewa majalisar dokoki ta ƙasa. Shehu ya buƙaci jama'a da su watsi da rahotannin su dogara kawai da takardu da bayanan hukumar. A A cewarsa, waɗannan kalamai marasa inganci na iya kawo cikas ga ƙoƙarin da 'yan Najeriya masu kishin ƙasa ke ci gaba da yi, waɗanda ke ci gaba da ƙoƙarin mara shugaban ƙasa baya wajen ganin ya cimma burinsa.
A nan kuwa, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce babu wani ƙawance na jigajigan 'yan adawa da suka haɗu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da zai hana shugaban ƙasa Bola Tinubu sake tsayawa takara a 2027. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa Bala Ibrahim shi ya bayyana haka ranar Talata yayin da yake mai da martani ga wata sanarwa da mai magana da yawun Atiku Paul Ibe ya fitar da ke bayyana cewar Atikun da Peter Obi sun koyi darasi a zaɓen da ya gabata kuma za su haɗa kai domin fatattakar jam'iyyar APC. Sai dai a nata ɓangaren, ƙungiyar gamayyar siyasa masu adawa ƙarƙashin gamayyar ƙungiyar CUPP sun bayyana cewar ƙasar nan na buƙatar fiye da haɗin kai a tsakanin Atiku da Peter Obi domin kawar da jam'iyyar APC. Sakataren ƙungiyar ta CUPP dai na ƙasa Peter Ahmed ya bayyana cewa dole ne 'yan Najeriya su nemi sahihin zaɓe, sannan kuma su kafa wata haɗaka ta amintattun shugabanni domin jagorantar yunkurin ceto wanda zai biya bukatun jama'ar ƙasa baki ɗaya.
A nan kuma, gwamnatin tarayya ta janye daga bikin ƙaddamar da shirin gina filin jirgin sama na jihar Osun a Ede, biyu bayan buƙatar ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo. Gwamnan jihar Ademola Adeleke ya shirya tare ne a ranar 13 ga watan Disamba, amma ma'aikatar ta buƙaci a ɗage har sai an warware takaddamar da ke tattare da aikin. Shirin mai da filin jirgin daga Ide Osun zuwa Ede, mahaifar gwamna Adeleke, ya haifar da cece-kuce da tashin hankali. Wani kwamitin gwamnatin jihar ya rawaito cewa asalin wurin da aka gina a Ide Osun bai cika ka'idojin zirga-zirgar jiragen sama ba, lamarin da ya sa aka ɗauki matakin. To sai dai ministan a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 5 ga watan Disamba ya ce tsohuwar gwamnatin jihar ta samu amincewar gina filin jirgin a wani wuri na daban.
To nan kuwa, majalisar koli kan harkokin addinin musulunci a Najeriya ta kaddamar da waɗansu ƙarin limamai guda biyar a babban masallacin ƙasa da ke Abuja. Daga cikin waɗanda aka naɗa sun haɗa da Farfesa Ilyas Usman, ɗan ƙabilar Ibo na farko wanda ya zama babban limami a masallacin na ƙasa da ke Abuja. Da yake jawabi dai a jiya Talata yayin bikin ƙaddamar da sabbin limaman a Abuja, Usman ya bayyana yadda waɗansu al'adun Ibo suka dace da addinin musulunci, ya kuma jaddada ƙudurinsa na kiyaye kyawawan al'adu tare da kiyaye koyarwar addinin musulunci.
Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya iso Najeriya a daren jiya. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike shine ya tarbe shi a ɓangaren saukar shugaban ƙasa na filin jirgin sama Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. An shirya ziyarar Frank Walter a Najeriya har zuwa ranar 12 ga watan Disamba na 2024, kuma ana sa ran zai yi gaba gudanar da ayyuka da dama. Zai gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu da Farfesa Wole Soyinka da shugaban hukumar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS Ali Umar Taure da dai sauransu.
Karfe 6 da minti 11 a can garin Daura da ke jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Hakan take a can birnin Niamey da ke jamhuriyar Nijar, yayin da agogon GMT da Ghana ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 12, kuma ana shan labaran ne na barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Kana za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Yanzu labaran za su tsallaka ƙetare, inda firaministan sabuwar gwamnatin rikon ƙwarya ta ƙasar Siriya ya bayyana cewa lokaci yayi da mutane za su ji daɗin zaman lafiya da kwanciyar hankali bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Muhammad al-Bashir dai, tsohon shugaban kwamitin 'yan tawayen arewa maso yammacin ƙasar, ya gana da kafar yada labarai ta Al Jazeera bayan da ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham ta da ke kawance suka dora masa alhakin gudanar da mulki har zuwa watan Maris na shekarar 2025. Bashir dai ya jagoranci wani taro a birnin Damascus a jiya Talata, wanda ya samu halartar mambobin sabuwar gwamnatin da kuma ta tsohuwar majalisar ministocin Assad domin tattaunawa akan batun miƙa mulki da kuma sauran cibiyoyi na gwamnati a ƙasar. Hakan dai ya zo ne a daidai lokacin da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya suka bayyana cewa dole ne 'yan tawayen su canja sakonninsu zuwa aikace-aikace da za a iya gani a ƙasa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC ta naɗa Mr. Ademola Adeyemi Bero, wakilin Najeriya na OPEC, a matsayin shugaban ƙungiyar wakilan ƙungiyar OPEC a shekarar 2025. An tabbatar da naɗin Adeyemi Bero a taron OPEC na 189 da aka kira ranar Talata. Kafin naɗa shi a matsayin shugaban ƙungiyar wakilan OPEC, an tabbatar da shi a matsayin wakilin OPEC na Najeriya a shekarar 2025. Ƙaramin minista albarkatun man fetur, Sanata Heineken Lokpobiri, a wata sanarwa da fitar a ya ce rawar da ya taka ta nuna irin tasirin da Najeriya ke da shi a cikin ƙungiyar ta OPEC.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasan gaba na Najeriya Ademola Lookman ya zira ƙwallo a ragar Atalanta a gasar zakarin Turai da suka fafata da Real Madrid a daren jiya. Sai dai daga ƙarshe dai wasan ya ƙare da ci 3-2, inda Madrid din ta yi nasara. A wani labarin ko, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasara a wasanni shida a cikin shida, sai dai ta tsallake zuwa zagaye na 16 na gasar cin kofin zakarun Turai bayan da Muhammad Salah ya ci wani bugun da kai sai mai tsaron gida a wasan da suka fafata da Girona da suka tashi da 1-0. Ita ma Aston Villa ta lallasa RB Leipzig da ci 3-2, inda ta ɗauki hanyar kaiwa mataki na buga gasar zakarun Turai. A sauran karawar da aka fafata kuwa, Bayer Leverkusen ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ci 1-0, sai PSG da ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg da ci 5-0. Bayan Munich kuwa ta doke Shakhtar Donetsk da ci 5-1, yayin da Club Brugge ta gaba ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting da ci 2-1.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 11 ga watan Disamba a shekarar 1998 da matasa suka haɗu a garin Kiyami da ke jihar Bayelsa, inda suka kafa wata ƙungiya ta Ijo, kuma suka amince da wata sanarwar da ta danganta siyasa a Najeriya da gwagwarmaya kan sarrafa albarkatun man fetur. Hakan da ya biyo bayan lalacewar muhalli a yankin na ƙasar Ijo. Haka kuma a rana irin ta 11 ga watan Disamba a shekarar 1946 ne aka kafa asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF.
Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama, tun da farko an ji cewa ma'aikatan ruwa a Kano sun yi tsunduma yajin aikin sai abin da hali yayi. Lauyoyi na sake wani yunkuri na tabbatar da ganin Yahaya Bello bai yi bikin sabon shekara a gidan yarin Kuje ba. Jam'iyyar APC ta ce kawancen Atiku da Peter Obi ba za su iya kawar da Tinubu a zaɓen 2027 ba. A ƙetare, sabon firaministan rikon ƙwarya a Siriya ya yi kira da a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Kulawar Emoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, yake cewa a ci gaba da kasancewa da Rediyo a zangon FM.